Ya tashi, ko a ce bai da lafiya, ko a ce ya gaji yana hutawa, ko a ce yana ce yana ganawa da mutanen ƙasa kaza, a bari sai ya kammala ya shiga mitin.
Kulla yawmin huwa fi sha'an.
Wallahi Allah ya girma, ya wuce nan. Shi a kowane yini, a kowane lokaci, a kowace sa'a, a kowane minti, a kowane daƙiƙa, shi Allah cikin sha'ani yake. Yana karɓa addu'ar masu roƙon shi, yana karɓa kiran masu kiran shi, yana hukunta abubuwan da yake hukuntawa. Babu wani abu da ke gudana cikin jikinka misƙala zaratin face Allah ya ba da iko abin ya gudana. Ƙwaƙwalwarka tana da connection tiriliyan 300. Ƙwaƙwalwarka tana da connection ɗaiɗaiɗai na nerves guda tiriliyan 300. Babu wata nerve wadda za ta wani aiki cikin tiriliyan 300 ɗin nan face sai Allah ya ba ta izini. Kuma ba kai kaɗai ba, dukkanin kowa a duniya. Ko babu sakan da ke wucewa face waɗannan nerves suna nan suna aiki. To ko ba kai ɗai ba, har da dabbobi, ba dabbobi ba, har da mala'iku. Akwai abubuwan da muke gani da waɗanda ba mu gani ma. To duka sai Allah ya ba da dama. Don haka shi koyaushe cikin wani sha'ani yake. Wanda ya sa abin da ake kira solar system, ya ga yadda solar system abubuwa ne ke gudana, complex organization ne, abubuwa ne ke gudana ga su dan taurari ne ke cikin sama suna gudu, kowannensu ya fi bullet gudu, amma ko ba su karo da juna, ko babu wanda zai ya sheƙa daga nan zuwa can face da izinin Allah. Don haka shi Allah a koyaushe yana nan, kuma hayyun nila ya mutu. To sai dai akwai lokutan da ya fi karɓar addu'a. Wannan lokacin na huɗu alfijir, duk da sallar da ake raka'atal fajiri, annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. In bai kuskure ba, hadisi yana a Sahihu Muslim, shine hadisi na 725. Raka'atal fajiri, waɗannan raka'o'in biyu na bayan huduwa alfijir, khairun min ad-dunya, su ne mafi alkhairi bisa ga duniya wa ma fiha, da abin da ke cikin duniyar. Don haka wallahi lokaci ne mai falala, lokaci ne mai girma a gurin Allah. Sai taɓaɓɓe shi kaɗai yake wasa da wannan lokaci. Shi yasa annabi ya ce maka duk da sana'a a fito tun da guri. Ku je wasu garuruwa inda aka ci gaba da kasuwanci, za ku ga da gari ya waye an fito kasuwa ko? Ba nan da za ka ga mutum ya yi kwance na ta sharar bacci, sai 11 ya tashi sannan ya fita kasuwa. Wannan sammakon da ake fita da shi wajen kasuwanci, annabi ya roƙan muna albarka ciki ne. Yaƙi ma 'yan annabi zai tura runduna, tun da safe take tashi saboda ta samu albarkar da ke cikin wannan sammakon. Don shi ne bature ya ce a tashi tun da sassafe a je makarantar boko ko? Domin a samu bokon. Ya tare muna lokacin sadda malaman addini suka fi son a karantar da yare ƙur'ani, sai kawo muna boko daidai lokacin ya tare. Yau gashi mun fi iya bokon bisa ga addinin. La haula wala quwwata illa billah. La haula.